Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Fagen Taurari. Kamar yadda kuka sani, shirin Fagen Taurari shiri ne da yake gayyato taurari wanda suka shura, kama daga masana'antar shirya fina-finai na Hausa, makaɗa, makiɗa da 'yan TikTok da dai sauransu. Na yi muku babban kamun wani tauraro ɗan TikTok wanda ya shura a kafar TikTok. Ba kowa ba ne ba illa M Talo Ayi Wasa. Na san masu kallo za su ji daɗin wannan bako da na gayyato muku shi. Kai tsaye bari mu shiga cikin shirin namu. M Talo, barka da shigowa shirinmu na Fagen Taurari.
Barka dai.
To, ga jakan nan na ganta. Ka ƙara gyara ta kenan. Ya aka samu wannan suna na M Talo Ayi Wasa?
Eh to, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai suna Muktar Tijjani Garba.
Na'am.
Amma wasu sun fi sanya da M Talo Ayi Wasa. Na ce zan baki labarin inda aka samu Ayi Wasa ko M Talon gaba ɗaya kansa. Sai mu bacci ma mu tashi ma ana baki labarin ma abin mai ƙarfi. Saboda dogon labari ne.
To baccin da za a yi tsayinsa ne zai sa a yi bacci ko daɗinsa?
Illa ta idan ana sallah ba a magana kawai.
To a ɗan gaya mana ɗan kaɗan saboda masu kallo za su so su san a ina ka samu wannan sunan, saboda wani sunan da ya gani sai ce shi kuma wannan Ayi Wasa gashi kuma ko ya sa Ayi Wasa, menene hakan yake nufi? Kaga ko yaya ne ya kamata mu sani.
To asalin dai sunan ba M Talo ba ne. Asalin sunan Priya ne.
Priya?
Eh, Priya.
To.
Priya kuma kalmar Priya zagi ne da yaren Kanuri.
To fa.
So na zauna a Maiduguri tun 2007, tun SAS yana mulki a Maiduguri. Bayan na dawo Kano kuma ya zamto cewar ba mana jin Hausa sai dai Kanuri ko Shuwa.
To.
To ya zamto cewar mutane har kana gaya musu kalmar wasu ba su haddace, sai mutum ya fi haddace kalmar zagi.
To.
To a wannan har ya kwanan gobe akwai wanda suke kira da wannan suna. Amma ba yadda zai bana sai na amsa. In ka gaya mutum cewar ga ma'anarsa ma baya yadda.
Ani da ka ce Priya ma wallahi na zaci Indiyanci ne, na zaci sunan wata 'yar Indiyan ne.
Kanuri ne. Priya zagi ne.
Na'am.
Kalmar Priya zagi ne da yaren Kanuri. Duk Kanuri duk wanda ka ce mai Priya ya san me kake nufi, zagi ne.
Haka.
To Allah mai cikin ikon sa bayan na da Kano na ci gaba da rayuwa a Kano, sai ya zamto cewa muna da mu'amala da mutane da dama. To asalin dai Talo na wani abokina ne ya laƙaba min shi wanda ke kiransa Ibrahim. Eh. Shi ma ya samu wannan sunan Wasa. Da ba ma a cewa ayi wasan, kawai Wasa yake cewa. Shi ya fara laƙaba min wannan suna. Da yake gaskiya ko bal za a je ko dai za a yi wani abu, ni a rayuwa ta duniya ban da wani tension. Kawai burina ni dai kawai na yi wasa. Ko a bal ne na yanki mutum zan tsaya in ajiye bal ɗin ma koma gefe in ta dariya ni kaɗai. Haka zan sha zagi in yi komai, amma haka na haƙura da zuciyata na danne. So ni a rayuwa ta duniya ban san me wani ɓacin rai ba ko kuma wani abu. Ba wani ɓacin rai ba.
Haka.
In raina ya ɓaci akwai matsala. Dan komai zai iya faruwa.
Haka.
To amma gaskiya kafin raina ya ɓaci gaskiya sai an kai tura bango.
Asalin sunan Wasa inda ka samo shi, kai mutum ne mai son wasa da barkwanci da sauransu kenan.
Ƙwarai ma kuwa.
To da kai maganar wasa bari mu fara da tambayar da ba ita ce ta farko ba, amma dole ta zo a ta farko. Akwai bidiyon ka na baya-baya, wani bidiyo da kai wani kofi yana kawo wuta. Idan ka zuba a kofin ruwa ya kawo wuta, sai ka hau kan katifa kai tsalle ka ɗaga kafafuwanka ka ce na samu abin yi, ka kwashe da dariya. To wannan bidiyon ya ɗau hankalin mutane sosai sosai saboda suna ganin ya da girman ka zaka zo kana irin wa'annan wasanni wasanni, ya aka yi?
To abin da ya faru a wannan lokacin, akwai wani ƙanina ana ce mai Sabiu a kasuwar Kurmi suke.
Haka.
Yan tangaran. To shi ya zo da kofin. Da ya zo da kofin sai ya nuna min. Sai na ga a wannan abin yana ba da wutan an zuba ruwa, kuma an zubar sai in ga a to wannan ai kawai zama yaro mana. Kawai sai na ce zo mu je ɗaki. Muka je ɗaki sai na zuba ruwa. Da na zuba ruwa sai wannan abu na ce a to wannan abin tunda ya zama kamar to kowa yaro ƙarami mana.
Haka.
Kawai sai in yi tafi na in yi ihu na in tsaye ko in sandari akan katifa. Shi ya komai mun daɗi a rayuwata. So ni gaskiya ina son wasa, Allah ya sani.
Allah ya
Ni duk abin da zan in dai ba in kuma magana serious za a yi to zan cire wasa, amma in dai magana ce ta harkar wasa yazo ko wani abu wanda na san cewar zai faranta wa wani rai ko da a ce mutum yana cikin damuwa. Saboda akwai mutane da dama wanda za su zo su ce gaskiya wani ko na biyu in ban wallafa abu a shafi na ba za su tambaye ni wai kwana biyu ina na ji.
Haka.
Kwana biyu ina na shiga. Akwai wanda ya tare ni da dama, mutane da dama suna tarata. Gaskiya kana ba mu nishaɗi. Ubangiji Allah ya ƙara basira. Allah ya ƙara ɗaukaka. To duk irin wannan abubuwan zaka zo ka kawo ga me ya kamata ka tsaya kai wanda zaka ja ra'ayin mutum ko al'umma, wanda mutum ko yana cikin fushi in ya ga bidiyon ko ya ga wani abu zai sa nishaɗi a cikin zuciyarsa.
Haka.
To gaskiya na fi irin wa'annan bidiyon. Zaka ga bidiyo ko da mace, ban cika bidiyo da mace ba gaskiya.
Haka.
Na fi so bidiyo da ni kaɗai.
Ya aka yi ka ƙirƙiri yin bidiyo da wa'annan kayan, su duba da cewa su kansu ana ganin kayan dole a yi dariya? Saboda ni kaina da na fara kallon ka ne arba da kai da wannan kayan sai da na yi dariya.
Son wasan ne ko dai dan ka nishaɗantar da mutane, ko ya aka kai wannan tunani ka fito da wa'annan shiga haka?
Shi dai asalin wannan wandon, wandon ƙanina ne Usman. Wannan wandon. Wannan wandon ya kai kusan shekara 2 a duniya. Akwai, bana mantawa, wani abu da muka ce za mu taɓa yi, wani keke ne. Allah, keken na ya fi shekara nawa, dan mutum da muka taso a yara ma wannan mutumin dai, baban sa Abba, Allah ya ji kansa, ya mutu. Da shi muka gan shi keken nan da shi. Sai aka zo aka ce za a zo a yi wani birthday a nan unguwarmu. Kowa yana nuna shigar da zai, kowa yana nuna shigar da zai. Kawai ni kuma sai na je asalin bidiyon, sai na je na ɗauko wannan wanda, sai na saka singileti. Sai na ɗauki hirami ma sai na ɗaura a kaina. Lokacin ba ma wannan suit ɗin. Muka zo za a zo a yi bidiyo, aka zo aka sa kayan kiɗa, aka sa komai, aka je aka yi tuwo, aka sauko, ya yake da suna wannan abun da ake ci ne, ɗata. Aka yayyanka, aka yi tuwo, aka yi komai, aka yi soɓo, aka sa a cikin jarakuna. Wanda zai shiga daban, muka zo mu bula muka shashafa a fuska. Muka zo muka zauna da mutane, wannan ya shigar wannan, wannan ya wannan shigar, wannan ya wannan shigar, dan a sharɗa ma mu muka fara yi. Da muka zo aka fara rawa, sai aka nuna cewa to waye zai fi kowa. Kowa yana rawarsa, kowa yana rawarsa. Ni da na zo na ji kiɗa yayi yawa, sai na koma saɓula wandona sai in miƙe, sai in saɓula wandona sai in miƙe, sai in saɓula wandona sai in miƙe.
Haka.
Aka dai nishaɗi, aka yi wasa, aka yi dariya. Wani lokacin aka ɗauko kek aka zo aka yanka. Kowa ya tafi sabgoginsa. To daga baya ne kuma lokacin da za a zo a yi wani biki da za mu yi. To akwai wani ƙanina ana ce mai Ashiru. Shi kuma wannan coat ɗin suit ɗinsa ce. Dan ta makaranta ce ma kafin ya canja course. To sai na ɗauko ta, tunda na makala ta yayi juyin duniya an bashi tana ce ina ta riga ta zuwa wallahi.
Me yasa ba za ka sai taka ba?
A'a, to ai shi irin wannan kayan ai ba wai sai ake ba, haɗa ake, ka haɗo can ka haɗo nan, sai ka haɗa, sai gane cewa in ka tashi abu yaya kake ganin zai
Hulan ma ta kanka kenan, ba taka bace.
Wallahi wani ita kai.
Subhanallah, jaka kuma fa?
Wannan jakar? Eh, bari ba magana. Akwai lokacin da aka yi bikin, shi ma samun ya ɗauko ta tunda ya ajiye ta a shago. Kawai ni kuma na makalo ta, na ce to wallahi ta zama ta ita ma.
Kai
Hatta wannan laktain ɗin. Alƙur'an na wani ƙanina ne.
Allah da iko
Shi ma da ba ma wannan ba ne ba. Da ba wani mai kyau ne ya ce min a'a, wancan yana zuwa da shi makaranta, ya za in ɗauko mai wancan zai ba wannan, ce to alhamdulillah.
Kai maganar cewa wandon nan na ƙaninka ne. Duba da cewa kuma wandon gashi nan ƙaton wando, ba normal wando da aka saba gani ba size ɗin mutane. Shi mai wandon yayi girman wandon kenan ko ya aka yi?
A'a, yaro ne ƙarami gaskiya, dan shi yake bi na a dai maza, shi yake bi na, ƙanina ne Usman. Shi ma wandan bashi shi aka yi, akwai wata baiwa Allah wadda take sai da kaya.
Allah da iko.
To ita ta kayan. To ya zama da cewa yanzu duk wanda zai taho, akwai irin wayannan wandunan wanda nake da su sababbi a cikin ɗaki wanda aka bani su ta dalilin wannan bidiyon, wallahi suna ɗaki a sun kai kusan guda uku ko huɗu a ɗaki a aji.
A cikin maganganunka kayi maganar cewar an dafa abinci an yi
Wayyo wayyo Allah wayyo.
Dama mutane da yawa suna yawan ganin bidiyon ka kana yi akan abinci, mai alaƙar ka da abinci haka ne?
To gaskiya duk wanda ya sani ya san
Dan yanzu ma ina magana abinci ka ce wayyo Allah, ana gani an san akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninka da abinci.
Eh, ina da kyakkyawar alaƙa da abinci, amma mafi akasari gaskiya ni ba kowa ya san cewar ban da irin yawan cin abinci. Dan ko a gida in na ci abinci sau ɗaya, sai in kai wani lokaci ma ban ci ba. Yanzu misali kamar yadda na karya yanzu da safe, na ci abinci, wallahi sai in kai har ƙarfe 5 ban ci komai ba. To majoratin yin bidiyo na abinci, yanayin sound ɗin da nake ɗauka a kafar TikTok, ko in ji wani sound yayi min, sai in ga wani irin abinci ya kamata in ɗora masa wanda ya kamata cewa in an ga wani bidiyon kowa zai iya wannan sha'awar. Da ina bidiyoyin da kaza. To sai na kaza ta yi tsada gaskiya, sai na haƙura. Sai na koma in je in siyo taliya ta 200 ko ta 300, nemo zoɓo. Shi ma fa na gama bidiyon fa cinye kaya nake dan ko kyamaraman da yake ɗauka bana bashi. Sai dai a ta kurma da shi, Allah ko isa ta, sai dai ya daka wawa.
Allah da iko.
Allah, amma yana can gefe wani sa'in ma sai dai rufe ƙofa dinga zuro mai ɗaya ɗaya. In ce in ba zai ci aka bai dai haƙura. Ya rantsuwa ya ce ba zai ƙara yin banci mai na ji. Kuma gobe na kira shi haka muna tare.
To hakan yayi daidai da tambayar da zan maka na akwai wani bidiyo da kayi kana cin tuwo, sai mai maka bidiyon, sai cameraman ɗinka sai ke cewa ga bebin ka na. Ka tashi kake kiranta ta zo, kana ba ta haƙuri, ƙarshe sai cewa kai duk laifin kaka ne saboda ta tafi ne saboda kana cin wannan tuwo. Wannan saƙo kake so ka tura a wannan bidiyon?
To saƙon da nake tura a lokacin na dawo daga gurin aiki. To bayan na dawo da daddare sai muka zo muka zauna, sai na tara an kawo abincin. Da aka abincin aka sa abinci kwano mai kyau, sai na ce a'a. Zan yi bidiyo shi a ajiye na. Ko wani aboki na ana ce mai Abba, a lokacin ma har hayaniya muka so mu da shi a time ɗin da daddare. Saboda ina so in bidiyon shi kuma lalle ilalla sai ya tsaya sai ya kalla. Ni kuma in dai mutum zai tsaya ya kalli yadda zan bidiyo, sai.
Sai in ji gaba ɗaya bidiyon ma ya fitar min daga rai.
Ka fi so daga kai sai kyamaraman
Na fi so daga ni. Ai yawancin bidiyon da nake a gidan kakata nake yin shi. Na fi yin wannan bidiyon a gidan kakata saboda gidan da na shiga mata ma san me zan yi. Kawai za ta fita tafi min gida ne. In yi duk abin da zan yi, ta dawo ko rufe mata gidan ko ta dawo in bata makullan ta, shikenan.
Akwai yawanci bidiyoyin ka zaka yi shi kana irga kuɗi. Kuma kuɗin ba kaɗan ba, kuɗi mai yawa a hannunka. Dama mutane sun ce kai mai kuɗi ne, kana ɓoyewa ne saboda kar ka taimaki mutane waɗanda suke yawan neman taimako. Ya gaskiyar magana take?
To masu me dai rufin asiri.
Ba mai kuɗin ba?
Ba mai kuɗi ba.
To duk wanda ya ce yana da rufin asiri mai kuɗin kenan.
Alhamdulillah.
Saboda ni yanzu kan ce a taimaka min kenan.
A'a, to ku yanzu kai.
Eh mana, to in ba haka ba kuɗi ba a taɓa ganin ka kana irga ƙananun kuɗi ba, saɓanin wasu in suna irga kuɗi za su irga kuɗi bai fi 2,000, 3,000 zuwa 5,000. To kai kuɗi ne mai yau a hannunka za ka kana irga su.
Duk lokacin da zaki ga na yi wannan bidiyon na irga kuɗi, nawa ga wata nake yi? Kika duba.
Eh, dama kakan sawa an yi albashi.
To alhamdulillah, ni dan albashi ne. Kuma albashin yinin aiki na ba wai aiki yake da na kowa ba. Mu tun before kafin wata yi ake ba mu albashi. Ba don kuma saboda akwai masu POS wanda zai ko kuma mutum abokin ka wanda yake neman cash. Zaka iya ɗauka ka bashi a wannan lokacin yi amfani da shi. To shine dai abin da ya sa wani lokacin in ciro kuɗi sama da ₦100,000, wani sa'in in ciro ₦70,000.
An zo wajen.
In ajiye.
Ba za ka bar gidan da ba sai ka cika jakata.
Hasbunallahu wa ni'mal ni kuɗin mota ma ban da shi.
Ai baka isa ba.
Ai baki gana zuwa sama haka muka zo muka ka ba.
Kwanaki an ga ɓullarka a cikin shirin fim ɗin Labarina. Wasu suna cewa ma kai ne, wasu suna cewa ba kai ba ne ba. Shin da gaske kai ɗin ne ko ba kai ba ne?
Eh, tabbas ni ne.
To ya aka yi daga wannan ganin da aka yi ba a kuma ganin ka ba? Fim ɗin ne kaga ba zai karɓe ka ba, ko kuwa su ne ba sa buƙatar ka daga wannan ganin da aka yi maka suka sallame ka?
Ito a da na yi harkar industry a baya. Tun lokacin Zardini Karmatako Studio. Tun Adamu ma yana Kano. Har yanzu in kika je gidan zu akwai studio Zardini Karmatako Studio. To da akwai wani mai gida na ana ce mai Awal Dan Asani. To da shi muke harkar Kannywood. To kuma rayuwa dai ta rayuwa. Duk inda Allah ya tsire kai a gurin abincinka anan zaka je ka ci. To kuma har kwanan gobe in dai ina Kano, in aiki ya taso na harkar fim ko wani abu, nakan zuwa a san sin ɗaya biyu na koma.
Har yanzu dai kana fitowa a cikin shirin fina-finan To masu kallo kun ji dai M Talo ayi wasa dai shine ba wai ba shi din ba ne ba.
Har yanzu na fitowa.
Me yasa yawancin bidiyoyinka baka fiye magana ba sai dai ka hau kan sound ka teki rawarka ka more ka ji daɗin ka? Me yasa?
Da na yi rawa.
Yanzu ba ka yi?
Don kusan area mu gaba ɗaya a sharɗai ni dai a yara matasa. Gaskiya ba wanda ya kai ni iya rawa. Duk wata rawa da kika sani da ko rawar duk wata rawa Hausa ko wani kala ba wanda ban iya ba a da. A baya. Saboda ko lokacin da akwai mai gidana da nake ga miki Awal da sani yana da kayan kiɗa wanda ni nake fita da su gurin DJ. Ni zan je in yi DJ, akwai ina ta DJ na last da na yi na ƙarshe. Muka tafi da su ƴan unguwarmu su Abba su Mudan su waye. Tun ma fa lokacin ma fa hankali duniya a kwance aka liƙa min ₦30 ne ko 50 ne da nawa aka samu wasu suka sace. Aka wani da ₦15. Wallahi tun daga ranar na ce ba zan ƙara harkar DJ nan ba.
Saboda wannan kuɗi da aka sace.
Saboda wannan kuɗin da aka ɗauke a lokacin, saboda na ga wani samu wannan kuɗin. Na ga me zan yi da su. Aka kwashe wannan kuɗin. Tun duniya tana kwance a wani lokacin gaskiya. To tun daga wani lokacin gaskiya na bar harkar DJ kuma sauyi ya kawo har muka samu abin yi.
Ka san kowa idan yana ƙoƙarin yin wani abu ko ma yana yin abun, wani kuma kan ya fara yana da manufa. Kafin ka fara amfani da kafar TikTok, na tabbata akwai wata manufa da kake so ka cimma. Ka cimma wannan manufar ko dai tukunna dai?
Gaskiya ni ban da wata manufa a harkar TikTok wanda za a ce wai yau gashi na mai da shi wai gurin neman kuɗi ko mai da shi gurin wani abu. Ni TikTok har ga Allah, Allah riga ya sani ina yi ne don nishaɗin rayuwata. Duk wani abu da nake don nishaɗin rayuwata nake. Kai kuma ba haka ba, ko da a ce misali a cikin unguwarmu ana zaune majalisar mu da muke zama. Wallahi kwana ɗaya biyu ba gani ba in dai ba wai gurin aiki na koma ba. Za a ce wai ina wani. Me ya faru? Kiran waya ba mu ganka ba kwana biyu. Gani ina ina. Kai ba masu ba, hatta maza da yara. Akwai wata kanwata ana ce mata Hadiza. Wallahi ne tafiya ne kwana biyu ban gani, in na dawo ke ga yadda take ɗauki.
Allah sarki.
Saboda an riga an saba, amma kuma haka zamu zo mu rigima mu shirya mu faɗa mu shirya in kalle ta tsokane ta je mata banza mai.
Saboda yanayi na lokaci tambayoyi 2 zuwa 3 ya rage mana, amma a gurguje. Amma ka taɓa yi a cikin bidiyoyinka da kai, wanne ne wanda ya kawo maka ɗaukaka wanda har ake so a ganka a yi mu'amala da kai, in an ganka a ce ga M Talo ga M Talo, wanne ne bidiyon ka da ya kawo maka ɗaukaka?
Gaskiya bidiyon da ya kawo min akwai wanda na yi lokacin da aka yi wahalar kuɗi. Lokacin da na fito da kuɗi daga cikin ƙofar gida ina irgawa.
Ba ma wannan jakar, ba wannan, daga ni sai singlet ne, sai wata hula wadda na karkata ta, wata milik.
Kamar na gane bidiyon da kake fitowa da baya ko?
Da baya da baya nake fitowa, wannan nake riga kuɗi na koma da wannan kuɗin. Wannan bidiyon ya yi trending yadda ba a tunani gaskiya, ya zaga duniya sosai.
Masha Allah. Menene ƙalubalenka a TikTok wanda ka yi kake nadama, yau wannan abin da na yi a TikTok ina da na sanin yin sa?
Eh to gaskiya akwai wasu bidiyo na da na taɓa yi a wancan tsohon account ɗina, wanda a da baya lokacin sai na ga me zai yi wanda zai kamo in ja hankalin mutane. Da na fara ɗaura ɗan kwali. Ina ɗan yin magana kamar irin ta ɗan daudu haka ko kuma wani abu. To wasu ma daga bisani suke ɗaukar tana tunanin cewa kamar ɗan daudu ne ko kuma wani abu. To gaskiya ni wanda in ba sanya kai ba, ba za ka san cewar waye ni ba ko kuma meye ne ko kuma kaza. A sai dai wanda suka zauna da ni suna san yaya nake, yaya halina yake.
Wannan dalilin yasa
Wannan dalilin shi yasa akwai ƙanin mahaifina wanda ya kira ni ya dinga min faɗa akan kaza da kaza da kaza wa mutane da a lokacin na gani ba haka ba ne. To sai na raina ya ɓaci. To mahaifina ma sai min magana a lokacin nan, ya min faɗa. Rabon da an faɗa ma na manta a duniya. Sai na ga to me amfanin wannan? To kuma Allah cikin ikonsa ana cikin haka ma tafiya ina ta na zo na ɗora wani abu akan TikTok ina shafi na, sai suka zo suka yi banning ɗina. Sai na zo na ƙara buɗe wannan sabon. Wannan abin da na yi shine har yanzu in na tuna da faɗan da aka yi min sai in ji wani iri a raina.
Har yanzu abin yana damun ka
Har yanzu abin yana damuna gaskiya. Duk da dai bidiyon gaba ɗaya mutane ba su ɗauka sosai ba. Amma har yanzu in na tuna da abin ina cikin ɗaki a kwance, in na tuna ga kin san ita rayuwa ta duniya, in ka zo bacci zaka tunanin cewa yau me kai wa Allah na aikin lada, me kai na aikata kaza, wani irin istighfar zaka, wani irin abu zaka yi, zaka ga wani abubuwa suna dawo ma, tunani yana dawo ma a cikin kwakwalwarka.
Sosai.
To duk irin wannan abubuwan sukan dawo min in na zo da yayin da zan yi bacci. To sai in ji wani gaba ɗaya. Amma kuma in na zo kwanciya, in na yi addu'a, bana tunanin, bana kwanciya da kowa a cikin raina. Yadda nake tashi ƙalau haka nake tashi lafiya lau wallahi. Ko da ban da kuɗi zan yi haƙuri tunda na san cewa ina shiga gidan kaka zan tada dumame. Alƙur'an.
Ka yi dai zance abincin da shi ne dai na ƙarshe da shi zaka rufe mana kenan.
Wallahi Ta sallama ai. Wallahi.
To muna godiya M Talo ayi wasa da aka samu dama aka shigo wannan shiri namu na fagen taurari. Allah Ubangiji ya mai da kai gida lafiya.
Amin.
A ƙarshe wanna godiya za ka miƙa ga wannan gida namu na Kakaki da masoyanka da suke kallon ka na faɗin duniya?
To alhamdulillah, shi dai wannan gida na Kakaki an kira ni cikin damuna. Kuma na zo ruwa mun dukan tsiya. To babu da zamu ce wa Allah sai dai godiya. Ubangiji Allah ya ɗaukaka wannan gidan talabijin mai albarka. Ubangiji kuma duk wata fitina da wani abu da zai gindayo, Ubangiji Allah ya tsare shi, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka shi a fiye sai ce a duniya ma fiye da kowanne. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wataala da ya kama wannan lokaci. Kuma babu da zamu ce wa Allah sai dai godiya. Daman duk mutumin da ya gayyace ka ya ce ka zo za ku yi interview ko wani abu, kar kai sa wani a ranka ku ciwar ko ga wani, a'a, kawai ka zo ka ga menene me kuma za a yi. Tunda baka san yau gari ka ne gobe ga dan uwanka. Zaka iya yi ma kana zuwa gida ka ji an ce ma wani ya mutu. Sai a ta tunani, sai kuma a da wannan bidiyon ai gashi gashi gashi. To rayuwa dai ba da ba ta kasancewa dai. Sai dai kawai mu yi Allah godiya.
To muna godiya M Talo, Allah ya Ubangiji ya mai da kai gida lafiya da abokanka da ka samu rakiyar su. To masu kallon mu, saboda yanayi na lokaci ba dan mun so ba, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu na fagen taurari. Ku tara da mu a wani makon domin ganin wanne baƙo zan shigo muku da shi. A madadin M Talo da muka kasance da shi, suna na Habiba Usman Irma Masheka nake cewa mu huta lafiya.